Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir.
Zan yi magana ne akan tauhidi a cikin Alkur'ani mai girma da kuma a cikin littafin Bible. Wato kenan tauhidi a cikin addinin Musulunci da kuma addinin Kiristanci. Duk da cewar kalmar addini kalma ce da take nufin hanyar rayuwa, ko mun san addini ɗaya ne a wurin Allah. Allah yana faɗa cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 19: "Inna dina inda Allahil Islam." Hakika addini guda ɗaya a wurin Allah shine addinin Musulunci. Sabida haka addinin Musulunci shine addini, amma sabida waɗanda suke sauraron ka waɗanda ba musulmi ba, ka su ga ka raina musu hanyar da suke bi, a tunaninsu addini ne kuma a tunaninsu hanyar rayuwa ne, saboda sun jahilci menene Musulunci. Musulunci shine hanyar rayuwa ta gaske wacce bata fitar da komai daga cikin abubuwan rayuwar ɗan adam ba. Amma Kiristanci akwai naƙasu da sauran addinai, ba za su gane haka ba sai ka karantar da su da hikima, kamar yadda Allah yake faɗa cikin Suratul Nahali, sura ta 16, aya ta 125. Allah yake cewa: "Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Allah na faɗan ka kira zuwa hanyar Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi mai kyau, kai wato jayayya da su ta hanya mai kyau. Wannan shine abin da zai sa su gane me kake nufi, har da ƙarshe ka ci nasarar ganar da su gaskiya. Shi tauhidi kalma ce ta Larabci, an samo ta daga wahada. Wahada kuma yana nufin kaɗaitawa, a ce an kaɗaita abu, shi kaɗai ne, ba wani abu face shi. Don haka aka jingina wannan kalma ga Allah, ake cewa tauhidi a addinin Musulunci. Tauhidi kenan yana nufin kaɗaita Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, wanda yake da iko da kowa da komai, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, mahaliccin sammai da ƙasai, shine Allah Subhanahu wa ta'ala. Addinin Musulunci an kasa tauhidi kashi uku: akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidin asma wa sifat. Wannan abubuwa ne guda uku domin a gane, kuma duk za a samu ayoyi da suka nuna tabbas waɗannan rabe-rabe daga cikin Alƙur'ani suke. Misali, tauhidin rububiyya yana nufin mutum ya yadda ya imani Allah shi kaɗai ne mahaliccin kowa da komai, kuma shi yake tafi da komai a wannan rayuwa da muke, da mutum da aljan, kowa da ikon Allah da arzikin Allah yake rayuwa, da iska da ruwa da komai da muke amfani da shi daga Allah ne. Wannan shine tauhidin rububiyya. Tauhidin uluhiyya kuma yana nufin tauhidin ibada, tauhidin ibada wanda zaka nufi Allah da ayyukanka, zaka nufi Allah da duk wani abu da zaka yi. Wannan shine tauhidin uluhiyya. Sai tauhidin asma wa sifat, wanda shi ba za ka ba wa wani ko wani abu wata sifa ta Allah ba, ba za ka ba wa wani ko wani abu wani suna da ya danganci Allah ba. A cikin littafai da suka gabata akwai littafai guda uku banda Alkur'ani wanda suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai littafin Zabura wanda aka bai Annabi Dauda, an faɗe shi a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai littafin Attaura da aka bai Annabi Musa, an faɗe shi a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai littafin Injila, a cikin Alkur'ani an faɗe shi, wanda aka bai Annabi Isa alaihi salatu wassalam, gaba ɗayansu. Sannan akwai Suhufi Ibrahim. Allah ya ba mu labari kuma ya saukar da shiriya ga kowace alƙarya. Allah yana faɗa a cikin Suratul Ra'adi, sura ta 13, aya ta 7, Allah ce: "Wali kulli qaumin had." Allah ce a kowace alƙarya Allah ya saukar da shiriya. Sannan Allah yana faɗa a cikin Suratul Baƙara, sura ta 2, aya ta 185, Allah yana cewa: "Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Allah ya ce a cikin watan Ramadan Allah ya saukar da Alqur'ani domin ya zama wato shiriya ga mutane gaba ɗaya. Kenan Alqur'ani a wannan zamani An aiko ne ko an saukar da shi ga mutane gaba ɗaya. An saukar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya isar da saƙo ga mutane baki ɗaya. Irin wannan saƙon ya maimaitu a cikin Suratul Ibrahim, sura ta 14 aya ta 1, da cikin Suratul Ibrahim, sura ta 14 aya ta 52. An aiko wato Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya shirye mutane da Alƙur'ani. Ba aiko shi iya kawai Larabawa ba ko wasu ƙabilu ko Hausawa, a'a, ga duniya baki ɗaya. Kamar yadda shi saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga duniya baki ɗaya, ba kamar saƙon annabawan da suka gabata ba. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Anbiya, sura ta 21 aya ta 107, Allah yake cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba sai dan ka kasance rahama ga duniya baki ɗaya, ga dukkanin al'umman duniya, ba kabila, ba wata jinsi, a'a, kabila gaba ɗaya na mutum da aljan. Allah yana faɗa a cikin Suratul Saba'i, sura ta 20, sura ta 34 aya ta 28, Allah yake cewa: "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akatharan nas la ya'lamun." Allah yake cewa ba mu aiko ka ba sai ga duniya baki ɗaya don ka kasance mai ba da bishara kuma mai gargaɗi, amma kai co gaba ɗaya da yawan mutane ba su san wannan ba. Saboda da yawan mutane ba su san wannan ba, shine za a nuna cewar akwai wannan tauhidi da muke da shi a Musulunci. A cikin littafin Bible akwai wannan tauhidi. A cikin Ten Commandments da suke cikin Tsohon Alkawari, Bible yana da kaso biyu: akwai Tsohon Alkawari, akwai Sabon Alkawari. To, a cikin Tsohon Alkawari an faɗa a cikin Ten Commandments wanda ya kamata duk wani Bayahude da Kirista su riƙe shi, kasi wasa da shi. To, a cikin wannan Ten Commandments, a cikin littafin Exodus, shine Fitowa, sura ta 20 aya ta 2 zuwa ta 5, aka ce Allah yana faɗa wa Annabi Musa: "Ni ne Allahnka wanda na fitar da kai daga gidan bauta, daga gidan Fir'auna. Saboda haka baka da wani Allah sai Allah subhanahu wata'ala, a sama, a bisa, a duniya, a ƙasa ko kuma a ƙarƙashin ruwa. Kada ka bauta wani gunki ko wata sifa, domin ni Allahnka Allah mai kishi ne." Irin wannan saƙon ya maimaitu a cikin littafin Deuteronomy, shine littafin Maimaitawa Shari'a, sura ta 5 aya ta 7 zuwa ta 9. Aka ce babu wani abun bauta a sama, a ƙasa ko a cikin ruwa, babu sai Allah guda ɗaya. Wannan shine tauhidin da muke da shi a cikin Qul Huwallahu, sura ta 112 aya ta 1 zuwa ta 4. Allah ya ce: "Qul huwallahu ahad", ka ce Allah ɗaya ne shi kaɗai, Allahu samad, Allah wanda ake nufi da buƙata. In muka koma cikin tauhidin rububiyya, za mu ga Allah shine ya yi halitta. Kuma a cikin Bible za mu ga cikin littafin Genesis, shine Farawa, sura ta 1 aya ta 1, an ce da farko Allah ya halicci duniya, sai ce wani abu ya kasance, sai duniya ta kasance. Aka tafi har aya ta wajen 16, 20, sai ka ji an ce Allah ya ba da umarni haske ya kasance, ta zama rana, haske ya kasance, ya zama dare. Irin wannan abun da Allah ne ya yi shi. Saboda haka Allah shine Rab, shine mai iko, shine mahalicci, shine mai wato arzurtawa, ko da a cikin Bible. Sannan muka je Allahu Samad, Allah wanda ake nufi da buƙata, za mu ga Allah shine mai yin wannan abubuwa, shine rububiyya. Allahu Samad, Allah shi kaɗai ake nufi da buƙata, amma Allah baya buƙatar wani abu a gun kowa. Sai aka ce lam yalid wa lam yulad, Allah shi bai haifa ba, ba a haife shi ba. Za mu ga irin wannan ayoyi da yawa a cikin littafin Bible wanda aka nuna aka ce Allah ne a addinin Kiristanci, kamar Annabi Isa, ai an haife shi. Domin a cikin littafin Bible za mu ga a cikin littafin Matta, sura ta 1 aya ta 18 zuwa 21, an ce an haifi Annabi Isa, Yesu Almasihu. A cikin littafin Bible, littafin Luka, sura ta 1 aya ta 35, an ce an haifi Annabi Isa Almasihu. Kenan Annabi Isa ba Allah bane, Allah shine ɗaya wanda ba a haihuwa, lam yalid wa lam yulad. Sannan wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah babu wani da ya kama da shi. Allah bai kama da kowa ba, babu wanda ya san Allah, Allah shi ya san kansa. Saboda haka za mu ga Annabi Isa shi an haife shi, kuma akwai annabawa da yawa kamar sa. Sannan za mu ga wasu mutane ma da ake ba su allantaka kamar su Fir'auna, yau ina yake? Ba ya gashi yau Fir'auna baya doron ƙasa, kuma mun san haifarsa aka yi. Akwai zamanin da babu Fir'auna. Zamanin Annabi Ibrahim Fir'auna ba a haife shi ba, sai zamanin Annabi Musa. Shi Fir'auna Annabi Musa nake nufi. Saboda haka ko za mu duba, akwai wani mutum Olumba Olumba Obu, wanda yake shugaba ko ya ƙirƙiri Wani ɓangare da ya fitar da shi ma yake ganin addini ne daban, kuma yake wato takama, yana sa wa kansa allantaka, yana cewa shi Allah ne. Yau babu shi, saboda an haife shi a 30 ga watan Disamba 1918 aka haife shi, kuma ya mutu a 2003, 2003. Kun ga kenan shi ba za ka sa shi a lam yalid wa lam yulad ba, domin an haife shi kuma ya bar duniya. Amma har yanzu suna ganin Allah ne su mabiyansa, suna nan a Kalaba da wasu ɓangarori a nan kudu, suna ganin shi Olumba Olumba Obu, wanda yake da wani wuri da suke ce masa Cross and Star, shine denomination ɗinsa. To saboda haka dai duk wanda aka ɗauka aka ɗora shi akan wannan ƙulhuwa, aka gwada shi da wayannan ayoyi, za a ga ba zai ci wato nasara wajen haye wayannan abubuwa ba, domin Allah shi kaɗai ne wanda bai haifa ba, ba haife shi ba, shi kaɗai ake nufi da buƙata, shi kaɗai ne wato mai biyan buƙata. Haka mun samu tauhidi a cikin Sabon Alkawari. Idan muka duba, za mu ga akwai lokacin da wani ya zo wurin Annabi Isa yake tambayarsa menene farko a cikin dokoki. Yana so ya bi dokokin Allah, yana so ya je aljanna kenan. An faɗa a cikin littafin Markus sura ta 12 aya ta 28 zuwa 29. Sai Annabi Isa ya faɗa da yaren Ibraniyanci, ya ce: "Shama Isra'ilu adna ila khainu adna ikad." Ku ji ku 'yan Isra'ila, Ubangiji Allah mu Ubangiji ɗaya ne. Wannan shine abin da Annabi Isa ya faɗa. Irin wannan Annabi Musa ya faɗa wa mabiyansa a baya. Muka duba cikin littafin Maimaitawar Shari'a, shine Deuteronomy, cikin sura ta 6 aya ta 4, Annabi Musa ya faɗa, ce: "Shama Isra'ilu adna ila khainu adna ikad." Ku ji ku 'yan Isra'ila, Ubangiji Allah Ubangiji ɗaya ne. Kuma haka idan muka ɗauki irin wasu abubuwa da Allah yake, Allah mai iko ne akan komai, amma Annabi Isa da kansa ya ce shi baya iya komai da kansa. Idan muka duba cikin littafin Yohana sura ta 5 aya ta 30, za mu ga cewar an ce Annabi Isa ya ce: "Ni ba na iya komai da kaina, abinda na ji shi nake faɗa, kuma hukunci na gaskiya ne, domin ba na bin umarnin kowa sai umarnin Ubangiji." Haka dai za mu yi ta dubawa, tunda Annabi Isa a Kiristanci shi ake baiwa allantaka, sai mu ga ai ba Allah ba ne. Idan muka ga wasu qualities, wasu sufofi na Allah, Annabi Isa ba shi da su. Misali, bacci. Annabi Isa an faɗa a cikin littafin Markus sura ta 4 aya ta 38 zuwa 40, an ce Annabi Isa ya yi bacci a cikin kwale-kwale. Kuma a cikin Bible ɗin da a cikin littafin Zabura sura ta 121 aya ta 3, an ce Allah baya bacci, shine mai kiyaye komai, don haka baya bacci. Kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Baqara sura ta 2 aya ta 255, "La ta'khudhuhu sinatun wala nawm." Saboda haka Annabi Isa ba Allah ba ne, dan Kiristanci su sani ba shi da wani quality da za a bauta masa. Mu muna girmama shi, yana da matsayi a Musulunci, yana cikin manyan annabawan Allah subhanahu wata'ala, kuma mun yadda an haife shi ba tare da uba ba, domin wannan karama ce, Allah yana yin abin da ya so. Shi yasa Allah ya faɗa cikin Suratul Ali Imran sura ta 3 aya ta 59, Allah ya ce: "Inna mathali Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun." Misalin Annabi Isa a gun Allah kaman Annabi Adamu ne, Allah ya harce shi da ƙasa kuma ya ce ya kasance, sannan ya kasance. Saboda haka za mu ga Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba zai zama Allah ba. Allah yana faɗa cikin Suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 72, da cikin Suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 73. Aya ta 72 Allah yake cewa: "Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam." Hakika sun kafurta wanda suka ce Allah shine Masihu dan Maryam. Wa qala al masih, Annabi Isa ya ce: "Ya banu Isra'ila, ya ku yan Isra'ila, ubudullah, bautawa Allah, rabbi wa rabbukum, Ubangiji na Ubangijinku. Innahu man yushrik billah, wanda ya shirka ga Allah, wanda ya hada Allah da abokin tarayya, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, kuma wuta ita ce wato makomarsa, wa malil zalimin min ansar, kuma ba wani wanda zai taimaki azzalimi. Haka aya ta gaba, aya ta 73, Allah yake cewa: "Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salis salasa." Sun kafurta wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, sun kafurta. Allah ya ce Allah guda ɗaya ne. Idan ba su tuba abin da suke faɗa ba, laimasannan lazina kafaru minhum azabun alim, wato azaba mai raɗaɗi za ta shafi wanda suke wannan furuci. Kenan za mu gane Annabi Isa ba Allah ba ne. Haka cikin Suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 75, Allah yake cewa mal masihu ibn Maryama illa rasul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana yakulani ta'am. Allah yake cewa Annabi Isa bai kasance ba sai dai manzon Allah, wa ummuhu siddiqa, ita kuma mahaifiyarsa mai gaskiya ce, kana yakulani ta'am, duk su biyun suna cin abinci. Allah ko baya cin abinci. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Haka Allah ya faɗa cikin Suratul An'am, sura ta 6, aya ta 14. Allah yake cewa huwa yud'im, shi mai ciyarwa ne, amma ba wanda yake ciyar da Allah. Saboda haka Annabi Isa ba Allah bane. Annabi Isa ya ci abinci, mun sani, kuma a cikin Bible ma mun sani, a cikin littafin Luka sura ta 24 aya ta 36 zuwa ta 40, lokacin da aka ce wai an gicciye shi, ya bayyana ga sahabbansa a wani ɗaki, yake ce musu su taɓa shi su ji shi mutum ne, bai mutu ba, ba fatalwa ba ne shi. Yake cewa da jini da tsoka da ƙashi a jikinsa. Da ƙarshe ke cewa in suna da abinci su bashi. Suka bashi kifi da zuma kuma ya ci a gabansu don ya nuna musu shi bai mutu ba, ba a gicciye shi ba. Saboda haka Annabi Isa ba shi da wasu sifofi da za a bauta masa, sifofin da za a ce masa Allah. Kuma kalmar da ake amfani da ita ta Allah a cikin addinin Musulunci ita ce kalmar da ta dace a gaya wa Allah, domin ita ce kalmar da Allah ya ambaci kansa a cikin Ƙur'ani da sauran littafai. Allah ya faɗa a cikin Suratul Isra'i, sura ta 17, a cikin aya ta 110, Allah yake cewa: Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Ku kira shi da Allah ko ku kira shi da Ar-Rahman, ko da wani suna kuka kira shi, a gare shi sunaye kyawawa suka tabbata. Irin wannan ya maimaitu a cikin Suratul Araf, sura ta 7, aya ta 180. Allah ya ce a gare shi kyawawan sunaye suke. Da cikin Suratul Hashar, sura ta 59, aya ta 24, a ga Allah sunaye masu kyau, mafi sa kyau, wanda suka fi kyau, ga Allah suke wa'annan sunaye. Shi yasa sunan Allah shine sunan da ya kamata a dinga kiran Allah da shi. To amma idan kana magana da wanda ba musulmi ba, in ka ce God kana nufin Allah, kai ka san Allah kake nufi na gaske makaɗaici, domin za ka isa musu da saƙo. Babu laifi in ka ce Allah ko ka ce Ubangiji. To amma in kana musulmi, sunan da ya fi dacewa kai amfani da shi ko sifa Allah ya kasance ko ya zo a Ƙur'ani ko kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Allah da wannan suna. Saboda haka dai a cikin wayancan littafan ma da suka gabata akwai sunayen Allah. A Bible na yanzu akwai sunan Allah a ciki har a guri biyu. Kuma a duk Bible da aka fassara, an fassara Bible da yare da yawa, da Hausa, da Fulanci, da Turanci, da Yarabanci, Inyamuranci, an fassara da yawa. Amma wannan aya tana nan an bacca da sunan Allah a jikinta. Tana nan a cikin littafin Markus, sura ta 15, aya ta 34, da cikin littafin Matta, sura ta 27, aya ta 46. A lokacin da suka ce wai za a gicciye Yesu yana kan wato katako ko yana kan bishiya, za a gicciye shi, aka ce ya kuka da ruwa da ƙara mai ƙarfi, yake cewa, "Ubangiji, Ubangiji, don me yasa ka yashe ni?" Amma wannan abin da aka rubuta a ayar, an rubuta da yaren Ibraniyanci, ba a rubuta shi da yaren Hausa ko Yarabanci ko Larabci ko wani yare da aka fassara Bible ba. Wannan ayar ita ce kaɗai take cikin Bible wacce da yaren Ibraniyanci ake yin ta. Shine suke cewa, "Eloi, Eloi, lama sabaktani?" Wai "Ubangiji, Ubangiji, dan me yasa ka yashe ni?" Kaga ba ma wai addu'a yake Allah ya tsayar da shi ba, a irin faɗarsu yana faɗa ne wai Allah yake ƙorafi saboda mai Allah ya yashe shi, ya bar shi za a kashe shi a gaban maƙiyansa. Saboda haka wannan "Eloi, Eloi, lama sabaktani", idan muka duba a cikin wasu yaruka ba za mu gani ba wannan kalma ta Allah ta fito. Idan muka duba a Hausa za mu ga "Ubangiji, Ubangiji, me yasa ka yashe ni?" Bai kama da "Eloi, Eloi, lama sabaktani" ba. Amma idan muka duba da Larabci, muka duba da kuma yaren Ibraniyanci, za mu ga da Larabci ana cewa "Allah, Allah, lama taraktani." A cikin Ibraniyanci ana cewa "Eloi, Eloi, lama sabaktani." Kenan harsunan sun yi kama da juna, kuma wannan suna na Eloi ya yi kama da sunan Allah. To amma akwai bambanci kaɗan, kuma suna iya sauya komai su kansu masu fassara littafin Bible, domin ba a saukar da shi wato da yaren Hausa ko Turanci ko wani yare ba. Ƙare wacce ma fara rubuta shi Sabon Alkawari, an fara rubuta shi ne da yaren Girka, ba da yaren da Annabi Isa ya yi magana ba, Aramaic ko kuma da Hebrew, ko Hebrew wanda shine Ibraniyanci. Saboda haka dai Allah ɗaya ne a littafin Yahudawa, Allah ɗaya ne a littafin Kiristoci.
Shi yasa Allah ya faɗa a cikin wannan sura da na kawo, ƙul huwa, Allah ɗaya ne wanda ake nufi da buƙata, wanda bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma babu wani abun bauta sai shi. Akwai abin da ake amfani da shi a wasu ɓangarori a Kiristanci, domin akwai Unitarians kamar 'yan Jehovah Witness, duk da sun yarda cewar Annabi Isa ɗan Allah ne, to amma suna cewa Allah ɗaya ne. To akwai kuma Trinitarians wanda suke cewa ukuntaka. Na faɗa aya cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 173, inda Allah yake cewa wala taqulu thalatha, kada ku ce uku, kada ku ce ukuntaka, kada ku ce Trinity. Haka cikin Suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 171, Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa al-haq, innamal masihu ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min, fa aminu billahi wa rasuli wa la taqulu thalatha. Allah yana nuna musu cewar kada ku wuce iyaka a cikin addinin ku, kada ku faɗi wani abu akan Allah sai gaskiya. Haƙiƙa Masihu Annabi Isa ɗan Maryam manzan Allah ne, kuma mahaifiyarsa mai gaskiya ce. Sannan Allah yake cewa kada ku ce Trinity, kada ku ce uku. A cikin Bible babu kalmar Trinity gaba ɗaya, da na Turanci da na Hausa da na wani yare, babu kalmar Trinity. A cikin Ƙur'ani muka samu Trinity. Allah ya ce kada ku ce Trinity cikin Suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 171, cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 73. Allah ya ce kada ku ce Trinity. Kenan a cikin Bible suna da wani abu da suke kwatanta shi da Trinity, suna cewa Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhu mai tsarki. Babu wata kalma ta Trinity, sai dai wacce suke ɗaukowa suke amfani da ita, ita ce a cikin First Epistle of John, shine wai ru'uyar Yohana ta ɗaya, wanda suke cewa sura ta 5 aya ta 7, chapter 5 verse 7, suke cewa there are three that bear record in heaven, Father, Son and Holy Ghost. Suke cewa akwai uku da suke shaida a sama, da Uba da Ɗa da kuma Ruhu mai tsarki. Kuma suka ce these three are one. Wai ya za a yi ma uku ta zama ɗaya? In banda irin nasu jagwalgwalan, sun ce wai uku ne amma ɗaya ne, haka suke cewa. To sai muka duba wasu Bible aka samu wannan, amma a cikin Revised Standard Version sai aka samu cewar a ƙasan wannan ayoyi, footnote, sai gashi sun ce wannan magana ta Trinity da suke alakantawa cewa Allah uku ne, babu ita a irin rubutun da aka yi da farko na wannan littafi da suka rubuta da hannu, dan da hannu suka rubuta. Da ƙarshe zan kawo aya cikin Suratul Baqara wacce zan rufe da ita, sura ta 2 aya ta 79, inda Allah yake cewa fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Ya zo a wurare i'tadala jaw, hal i'tadala jaw, jaw qad i'tadala.
Da ibada har da tauhid da mu'amala da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Zamar wa kaina ka adali, kai ya aiki na hankali, don hana gane akili ga ayyuka na saukun jiya.
Yana nufin al-mufarraq, wato wanda aka rarraba.
kai mai nai
Idan mutum yana son ya san Allah subhanahu wa ta'ala, ya mai da hankali wajen sanin sunayen wannan da kuma sanin ma'anonin wannan sunayen.
Malami ya yi wa'azi, ɗau gaskiya ta sai.
Yadkhuluna, suna shiga, fi dinillahi, cikin addinin Allah.
Halinsa ko ra'ayi nasa ya fi dai. Ita gaskiya gaskiya ce, ko a hannun wa take dai. Mu bi Allah mu samu tsira duniyar ba.
Wo-din ra no a kande iri se mas'ala jina kaŋ go baabu jina ra, a ne iri se hananyaŋ wane.
Da dukkan karamci, kiwo ne aka ba mu a zuci, ‘ya'yayenmu mu zam kulawa.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.